Hello, kana ji?
Ina jin ka.
Kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Jangudo ne yake magana.
Wane Jangudo kenan?
Za ka ji kowane Jangudo.
Na'am, ina jin ka.
Muna magana da Alhaji Bukar?
Wane Alhaji Bukar?
Ba Alhaji Bukar ba ne?
A'a.
Ba shi ba ne?
A'a, Alhaji Abubakar ne.
Ba kana da ‘ya Fatsima ba?
Eh, haka ne, subhanallah, tana ina?
Dan ubanka da ƙarya za ka mana? Eh, mu muna so mu yi abin nan cikin mutunci. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Mu muka ɗauke Fatsima, muna buƙatar kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ba salati za ka yi ba, duk inda za ka samo ka samo ka auno mana shinkafa kwano 3.
Shinkafa kuma?
Eh, sannan ka taho mana da taliya rabin kwali, sai ka taho mana da ƙosai da biredi.
Yanzu kai akan wannan ka ɗauki mutum sukutum ka sace shi?
Ka ga munafiki, in na zo na she ka bani ban ɗauke ta ba za ka bani?
Ai wannan ko baka ɗauke ta ba zan baka. Yanzu ina za a kawo maka?
Kai Aradu har sai ka haɗo mana da masara kwano 2.
Yanzu dai ina za a kawo maka? Har da kuɗi ma zan haɗa a kawo maka.
Ke mai kuɗi ne babanki?
Eh.
Kai ka haɗo da makaroni kwali 1.
Yanzu dai ina za a kawo maka?
Ina rijiyar zaki, sabon titi, kusa da wata tsohuwar makaranta, da ka zo za ka ganni. Kai kana ina?
Ni yanzu ina ofis.
Ina kenan?
NDA.
To ka hanzarta, in ka wuce minti 5 sai dai ka ɗauki gawarta.
Kar ka damu, nan da minti 2 za ka ganni.
NDA, NDA. Ke ina ne NDA?
Ma'aikatarsu ce.
Me aikinsa?
Shugaban sojoji ne.
Soja kuma, ke 'yar gidan soja ce?
Ni kaɗai ce 'yarsa a duniya.
Dan ubanka da ƙarya za ka mana? In ka wuce minti 5 sai dai ka ɗauki gawarta.
No, na me for.
A, kai, ka ga iskanshin banza? Au, kaɗe ni za ka yi? Ashe ƙaramin ɗan iska ne. Mu je ni ka sauke ni a nan gaba kaɗan ko ka shi ubanka Aradu. Mu je nan gaba kaɗan ne za ka sauke ni, kuma ka yi tuƙi a hankali. Aradu in kashe za ka yi gangan shi da ni sai in da mashin ɗinka.
Oh my God.
Kai ƙaramin ɗan iska ne, ni babanka ne. Ni kaina ban san adadin mutanen da na yi da mashin ba. Na kashe mutane ba adadi, na illata mutane da dama. Don haka ka bi da ni a hankali ko yanzu a neme ka a rasa Aradu. Kai Aradu ba zan bar ka haka nan ba. Kafin ka sauke ni maza ka haɗo min 'yan shanjikanka gaba ɗaya.
Halo Sergeant. Eh, ka shirya min zaratan sojoji madaka kartai guda 5.
Oh my God.
Akwai wani ɗan iska da za mu koya hankali.
Na shiga uku. Yallaɓai. Yallaɓai. To ai ni gaba ɗaya kai ka shushe ni. Aradu in na san motar soja shi Allah ya tsine min. Ashe ranka ya daɗe ɗin yana baya. Yallaɓai. Yallaɓai ka taimaka min. Aradu maƙaryashi ne ni, duk abin da na faɗa ƙarya nake yi. Aradu yallaɓai tun yarinta ta har yanzu 'yan unguwarmu Janguɗa maƙaryashi suke kira na.
Our mumu no too much.
Yallaɓai an zo. A nan ne zan sauka. Yallaɓai. Yallaɓai don Allah ka taimaki rayuwata. Aradu na tuba ba zan ƙara ba. Yallaɓai.
Shut up you bloody civilian, I will deal with you today. Yau za ka ci ubanka.
Mu je ɗin, in mun je ka sa a harbe ni ko ka sa a maida ni ƙuliƙulin rakiya. Duk tsiya dai ai zan warke ko? Aradu ɗaya bayan ɗaya in na warke sai na shi ubanku.
Au haka ma za ka ce?
An faɗa ɗin in mun je ku rataye ni.
Sorry o.
Yauwa kana ji na, ka tabbata ka kula da su yadda ya kamata. Zan je na ɗan samo musu abin da za su ɗan taɓa. Zan kulle kangon nan ta waje ta yadda za mu ɓadda kama.
To oga.
Sannan kuma ka kira mai gidanta ka ce masa mun yi kidnapping iyalansa, ya hanzarta ya kawo mana kuɗin fansa.
To oga an gama.
Saura kuma ka yi mana shirme. Wallahi tallahi idan ka bari ka ɓarar mana da garin nan, wallahi sai dai kai ka kwashe abunka. Saboda akasin lissafi rashin lissafi ne a wurin marar lissafi, in ji mai lissafi. Ina fata ka gane.
An gama oga.
Bari na je na dawo.
To oga.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Kai mutumin banza, ɗazu mun kira ka kana gaya mana zancen banza, to ka saurare ni da kyau. Ka ji abin da zan faɗa maka. A yanzu haka da matarka da ɗanka da direbanka suna hannunmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gama?
Inna lillahi.
Na she ka gama salatin?
Na gama.
To kuɗinka miliyan 100.
Yallaɓai, a taimaka a sassauta, a taimaka.
Ka ga ba fa wani sassautawa da zan maka, duk inda za ka je ka je ka samo miliyan 100 nan ka kawo ka karɓi iyalanka.
Shi kenan, ba matsala, ta ya za a kawo maka kuɗin? Yanzu sai mu shirya kuɗin a kawo maka.
Akwai akawun number zan turo maka sai ka sa kuɗin a ciki.
To shi kenan yallaɓai, na gode. A kula mana da su da kyau kafin mu zo. Za mu ƙara maka miliyan 50 akan yadda ka faɗa.
Aradu, Hajiya kin yi sa'ar miji, yana matuƙar son ki sosai. Halo?
Ina jan ka yallaɓai. A mana afuwa, ga sunan kuɗin nake ƙoƙarin tura ka kira yanzu.
Gaskiya kana son matar nan taka sosai Alhaji.
Me yasa ka ce haka yallaɓai?
Na ga ana faɗa maka kuɗin fansan baka wani tsaya ɓata lokaci ba kashe za ka biya, kuma har kashe za ka mana ƙarin miliyan 50. Kuma Aradu da farko na so na shushi kanmu, da 100,000 zan she, sai bakina kawai ya she miliyan 100.
Allah sarki, ai rabonka ne.
Amma dai ita ce matarka ta farko ko?
Eh wallahi, ita ce matata ta farko tun muna saurayi da budurwa.
Ikon Allah, ai yadda kake son matan nan taka na san ba za ka mata kishiya ba. Amma ina za su je ne haka?
Wai Zaria za su je biki.
Zaria wannan Zaria ta kusa da mu?
Eh wallahi.
Ah, to ina Kano ina Zaria, ai da kaina ma zan raka su.
A Kano kake?
Eh, a Kano nake nan 'yan lemo. Ai kana zuwa 'yan lemo ka tambaya kashe waye Jangudu, ba uban da bai san ni ba. Har kangon da nake kwana za a kai ka. Yanzu haka ma muna cikin kangon.
Yauwa, amma fa na gode.
Kai, ƙarya fa nake Aradu, muna Lagos.
Ka jira yanzu ka ga abin da zai faru.
Kai.
‘Yan lemo ko?
Na rantse maka ƙarya nake, muna Lagos.
Yanzu haka na sa an zagaye kangon da kake ciki. Kana motsa kuma za su harbe ka, daga kanka sama ka gani.
Yallaɓai Aradun Allah yau na fara.
Ai dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya.
‘Yan fashi, kar wanda ya motsa, duk wanda ya kuskura ya motsa sai na. Sojoji ne fa.
Manyan sojoji ma kuwa.
Sannun ku dai, ina yinin ku? Ina ganin dai mun yi ɓatan gida, ba wannan gidan aka kwatanta mana ba. Mutumi na, wannan ba shine gidan da aka kwatanta mana ba? Mai shuɗin fentin ya ce mana ko kuma mai koren fentin?
Kamar dai gida mai koren fenti ya ce mu shiga, kuma sai in ga kamar mai shuɗin fenti ya ce mu shiga. To amma ka kira ogan ka tambaye shi.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Sannun ku dai, mun same ku lafiya? To ya ƙoƙari. Oga, wane gida ka she mu shiga ne? Mai shuɗin fentin ko kuma mai koren fentin? Mai koren fentin fa kashe mana. A'a, ba wata matsala. Eh, muna cikin gidan. Eh, mai koren fentin fa. To shikenan sai ka zo. A'a, ba wata matsala fa. Kai dai kawai ka zo. Aikin yana kyau eh. To madalla, ka yi sauri fa.
Yallaɓai, ku kwantar da hankalinku, ga oganmu nan zuwa.
Kowa ya kwanta don kai, jar uban nan kai yasa rana ta ɓaci. Jangudo, shi ne ka kira ni ko?
Oga? Eh, na kira ka.
Dan na zo a kama ni.
Eh mana.
Me yasa Jangudu, me ne maka? Sakai yadda za ka min kenan.
Ah, oga, kai fa ka turo mu. Shine na gwara na kira ka ka zo ka gani.
Yanzu da na zo uwar me kake so na yi?
Kai ne oganmu, ka ga dai halin da muke ciki, ko za ka iya taimakon mu?
Na bi taimako da gudu, ɗan iska ɓarawon banza, Allah ya isa tsakanina da kai.
Ɓarayi dai, ka ji wani zancen banza. Akwai babban ɓarawo sama da kai, kuma da kai min Allah ya isa aikin gaskiya muke yi. In aikin gaskiya ne ka tafi kasuwa mana ka nemi kuɗi halak ɗinka.
Maci amana.
Oho dai, yallaɓai, ga oganmu nan, ga kuma mataimakinsa nan. Ku tafi da su can Boka Babare ku harbe 'yan iska. To, ni zan koma, na bar ku lafiya.
In ka kuskura ka ƙara yin motsi sai na tashi kanka. Kneel down.
Hai jama'a. Wato yadda al'amura suka taɓarɓare min, gari babu kuɗi. Kamata in lallaɓa in tafi Kano, in je kantin Kwari, in nemi lasifika da randa manya-manya guda biyu. In ɗauka lasifikan nan in ce, "Ni ne nan ƙanin Bello Turji. Daga yau mun daina ta'addanci, mun daina kidmashin.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Za mu koma sana'a, sai dai ba mu da jari. A taimaka mana da fi sabilillahi." Sai ka ga mutane sun tausaya mun fa. Aradu.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Wannan yana kawowa, wancan yana kawowa, har randunan nan su shika. A banza sai ka ga ka zama mai kuɗi. I mana, hanyar samun kuɗin ai biyu ce. Ko dai i ko kuma i. Sai dai fa ba ma kama da shi. Ahab, in bincike ya bincike sai in ce mamanmu ce ba ɗaya ba, babanmu ɗaya. Bar dai ka gani, ba a bori da sanyin jiki.
Za ka kwaci ƙwal ubanka.
Kai, amma fa ka firgita ni.
Ba dole ka tsorata ba, kana shuka abin tsiya.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Wai tun yaushe ka zo nan?
Tun lokacin da ka fara tunanin nan naka na marasa hankali. To wallahi bari in faɗa maka, na rantse da Allah idan kai kuskuren aikata abin da ka faɗa, kafin numfashinka na ƙarshe sai ka gane kuskurenka. Wallahi sai sun maka oke ne. Ka tsaya yadda Allah ya ajiye ka, ka ci gaba da kasuwancinka har Allah ya albarkace ka.
To ka gama? Na she ka gama? Uban baƙin shiki, ai na daɗe da gano ka. Kuma aradu nan gani nan bari ƙwalelanka. Ka riƙe shawararka, ba na so.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Kuma idan ma shawara ce na rasa wajen wanda zan karɓa sai wajenka, ni da kai fa duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Har gwara-gwara ma ni ina da ɗan sana'ata. Jama'a ku ban shawara. Kuna ganin idan na yi haka zan samu alheri? Yaro ko babba, a tambaya a dace da ikon Allah, ko aski, ko cire beli, ko kaciyar yara, ko kaciyar manya, a tambaya a samu jawabi. Ke ma ki dandaka ki haɗa da taruhu ki murtsuka, gauraya da shukar zaƙami ki ba yaro ko yarinya ya sha.
Mai magani.
‘Yan samari sannunmu dai.
Mai magani, ni maganin tauri nake so.
Ka samu dutsen wuta jajazir, ka samo jan algaruf da koren algaruf, gauraya da ganyen magarya, sha sau 3 a sati, ko sanda, ko barandami, ko adda. Idan akwai mai sanda ko adda ko barandami ya zo ya jarraba ya ga amsa. A sha dai a jarraba, ga Janguɗa wanzam mai akurkura da ikon Allah. Yaro ko babba, ciwon baya, ciwon kai, ciwon muƙamuƙi, amosali, basir ɗan kanoma, dattin ciki, tsutsar ciki, macijin ciki, a sha a jarraba da ikon Allah. Uwar gida, ciwon haƙori, kashin haƙori, ciwon dasashi.
Mai magani.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Baiwar Allah sannunmu dai.
Wallahi kaga yaro na baya jin magana, sai ƙiriniya da ɓanna iya, rashin jin yau daban, na gobe daban. Ni tun ina ganin abin kamar ƙuriciya har ya fara bani tsoro wallahi.
Shekararsa nawa?
Shekararsa 13.
A radun Allah akwai matsala. Wannan abin nasa ya wuce ƙuruciya, larura ce. Wannan ɗan naki cuta ce take damunsa Aradu. Ɗanki ya kamu da wata cuta da ake kira cutar ɓanna. Kuma ya kamata ki yi gaggawar nema masa magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba salati za ki yi ba, hanzartawa za ki ki nema masa magani.
To yanzu ya zan yi? Dan Allah wanzan ka taimaka min, wallahi shi kaɗai ne ɗana, bana so na rasa shi.
Haba baiwar Allah, mu fa daman shi ne dalilin da ya sa muke kewayawa gari gari, ƙasa ƙasa, unguwa unguwa, muna taimakawa bayan Allah. Kin ga wannan ƙullin maganin? Idan kika jiƙa wa ɗanki da magungunan da zan lissafa miki shi kenan, ɗanki daga wannan lokacin ya warke har abada. Ga shi kuɗinki jaka 10, Amma ki ba da jaka 6, Allah ya sa mata albarka.
To, na gode.
Za ki dantsi garin maganin nan ki zuba a kofi, sai ki samo tazargadi da ganyen magarya guda 6, ki samo busasshen ɓawon tafasa da ganyen darbejiya, sai ki samo jan algaruf da saiwar yaɗiya, ki haɗa da garin zoɓo, ki daddaka a turmi har sai kin ga ya zama gari. Ki haɗa da zuma kina ba wa ɗanki cokali guda na tsawon sati 6, zai warware da ikon Allah.
Na gode.
Ina yaron naki?
Ɗan halak gashi nan yana tahowa. Oh, yau kuma adda ya ɗauko. Allah ya sa dai bai kashe kowa ba.
Kisa? Gani nan na sake dawowa, na shigo na sake shigowa. Uwar gida, mai gida, ‘yan samari sannunku. Ina da maganin ƙarfe, akwai maganin kunama, gatari, adda, tsini, basilla, mashi, wutse fata. Sannan ina da maganin bindiga, wuhuhu, shegen kenan. Wannan maganin ba ma iya shan shi ba, ko riƙe shi ka yi, bindiga don ubanta ba ta isa ta tashi ba. A zo a sha a samu lafiya da ikon Allah. Za a ba ku, za su sha su wartsake, za su sha su wartsake kuma sai ku warware, sai ku wartsake kuma sai ku warware. ‘Yan yara dagwai-dagwai su ma su wartsake. Za mu taimaka bana na zo za mu taimaka. Magani ku sha ku wartsake ku wataya. Kowa ya fito na zo za na taimaka. A ba ku magani kuma don ku wartsake, ku wartsake kuma sai ku wataya.
Wanzami.
‘Yan mata, ya akai?
Yawwa, daman haihuwa aka yi a nan gidan shine mai gidan ya ce a kira wanzami. Gobe da safe ya zo ya gyara jariri.
Shi kenan yarinya, an gama. Ki faɗa wa mai gida a samo ɗan akuya mai ƙaho da kuma zakara ƙosashe, sai kwano 6 na gero. To insha Allahu gobe da sassafe da aikin ku zan tashi.
Kai wanzan, zo nan.
Ai ka gode wa Allah, amma ranka ya daɗe ka ci fuska aradu.
Ai shi yasa na kira ka.
Yawwa, to ya za a yi?
Ka yi duk abin da ya kamata, ni dai kawai ka gyara ni tsaf.
An gama, zan gyara ka tsaf, ka shafa ka ji ka wasu aradu.
Amma dai fa ka kula, kar ka bari a samu kuskure ko guda ɗaya.
A'a, ai kai ba ruwanka, ni dai na yi alƙawarin zan gyara ka tsaf, ka shafa ka ji ka wasu aradu. Idan na fara gyara maka gashin bakin nan naka, sai in daidaita maka gira, daga nan kuma sai na gangara kanka, na sutale maka gashin kanka gaba ɗaya, sai kuma na maka ƙaho. Akwai shinkafar ɓera da taruhu da ake gogawa kai saboda maganin amosali.
Ba na son wannan, ni dai kawai ka min aski, ba ruwanka da wani amosali.
Ka ga malam, ka banni na yi aikina, ba a mun ƙorafi in ina aikina. Ka bar ganina a haka, ɗan iska ne ni. Duk wannan iskancin da ake a gari ai duk da mu ake yi. Sata, fashi, ƙwace, kimashin, duk wata shegantaka da ka sani da mu ake yi. Don haka ka natsu ka bani haɗin kai na maka askin ka lafiya ƙalau, in ba haka ba lahira ta yi baƙo aradu.
Monsa, sa, waɗannan ɓarayin duk mun harbe su.
Ina ga in ba damuwa gobe zan dawo na maka askin nan.
A'a, akwai damuwa, yau nake so.
To ai ranka ya daɗe, hannun nawa ne yake rawa.
Zai daina. Ofisa, ɗauko min bindiga ta.
Ka rufe min bakinka ko in tsinka maka mari in zabga maka tafi.
Daga askin?
Ai sai da na faɗa maka, ni ba a min katsalandan in ina aikina.
Shi sa ka mare ni?
To sai in tsaya ka ɓata min aiki?
Shi kenan, ba komai, fara.
Yanzu kuwa.
A'a, ka ga nutsu, me za ka yi da fatanya kuma? Kai wannan kana da hankali kuwa?
Ka san Allah malam, idan baka rufe min bakinka ba, sai in burma maka ‘yar tsita kan aradu. Iskanshin banza iskanshin hofi kai, ina ruwanka da fatanya ta? Yawwa, to yanzu ta ina zan nutsa maka wannan zabirar?
Kai da aikinka kuma sai an faɗa maka ta inda za ka fara? Duk ta inda ka ga dama ba ta nan za ka yi ba? Ko dai ɗan koyo ne kai?
Ai shawara ce na nema, ka san kowa da ta inda yake so a fara masa. Ko na fara maka ta ka, ko ta wuya, ko ta kafaɗa, ko ta hanshi.
Ka ga to fara ta ka. A'a, ya dai? Ina ka kai zabirar taka?
Ƙaƙara ƙaƙaƙa, wuyanka na nufa aradu. Kana tanka min ina farɗe maka wuya, ko kuma ka bani jaka 5 aradu.
Wannan ai shirin kisa ne, wa ya aiko ka ka kashe ni?
Ba wanda ya aiko ni aradu, za ka bayar ne ko kuma na aika ka shan?
In dai jaka 5 ce gata, Allah raka taki.
Yawwa, to kaga yanzu sai a fara maka aikinka garanti gangariya aradu.
A'a, ai ina ga kawai mu bar magana askin nan.
A'a malam, ai tun da ka sallame ni yanzu zan fara maka aikinka, yanzu zan maka askinka cikin kwanciyar hankali.
Kai kai kai, to ai kai ka yanke ni.
Ai duk cikin aiki ne.
Kamar ya cikin aikin ne, baka ga yadda jini yake zuba ba?
Ka ji zancen banza zancen hofi, sau nawa na yanke ka ne?
Amma dai baka da hankali, mutumin da ake wa aski sai an tambaye shi sau nawa aka yanke shi?
To sai in yi wa mutum yanka ya fi sau 30 a radu bai yi ƙorafi ba. Kai baki ka fi ragowar mutane, ko su aka she maka ba sa jin zafi? To ko dai ka nutsu na maka askinka, ko kuma yanzun nan na maka ɓalle-ɓalle a fuska.
Monsa, wannan ya kake so mu masa ne? Mu kashe shi ne ko kuma mu masa gwale-gwale? A'a, kowanne a cikinku ya masa bulala sau 50 sai ku sake shi. Ka yi min bayani dalla-dalla abin da ya faru don na ga ta inda zan taimaka maka.
Sunana dai Janguɗa Wanzam, ni wanzami ne. To magana ta gaskiya ni mutum ne ba mai son tashin hankali ko rigima ba. Jiya da safe ina cikin zagaya tallan magani ko aski sai na zo wajen wani bawan Allah. Mutumin nan ya ce na zo na gyara shi. Na ce to ba damuwa. Na je na fara gyara mutumin nan. Ina masa aski muna hira. To abinka da fusataccen dattijo. Ya fusata ni ma na fusata. Ya tsala wani ihu sai ga rundunar sojoji. Ni na ɗauka ma yaƙi za a je a rado. Ashe su duka yaransa ne. Suna zuwa ba su yi wata wata ba suka fara jibgata. Kowa da inda yake duka a jikina. In taƙaice maka labari, waɗannan fusatattun sojojin sai da suka min jina-jina rado. Da ƙyar wani mai imani ya ce mu ƙyale shi haka, sannan fa suka ƙyale ni. Wani a cikinsu har cewa yake mu kashe shi. Aradu yallaɓai, tun da suka min wannan rubutun baki na kasa magana ya sai yanzun nan da nake baka wannan labarin. Aradu ban san cewa soja ba ne.
To yanzu me kake so a yi?
Yallaɓai, so nake a bi min haƙƙina. Kamar yadda suka min dukan tsiya su ma a kamo su a musu dukan tsiya.
Da zan baka shawara in za ka ɗauka da ka haƙura da wannan maganar. Idan su ne suka zalunce ka Allah ya saka maka.
Yallaɓai, ka ajiye shawararka a gefe, ni dai so nake ku bi min haƙƙina.
To ai shi kenan. Yanzu zan rubuta statement ɗinka sai mu je a kamo su, daga nan kuma sai mu tura ku kotu. Amma fa ka sani duk abin da za ka faɗa a statement ɗin nan ka tabbatar gaskiya ne. Ka yadda?
Eh, na yarda.
Ka ce ya sunanka?
Sunana Janguɗo.
Shi kuma wanda kake ƙara fa?
Eh to, ban san sunan shi na gaskiya ba, amma dai na ji yaransa suna cewa General Sahabi.
Soja ne ko?
Ƙwarai kuwa, shi ne ma babban su.
Me ya maka kake ƙarar shi?
Sawa ya aka min dukan tsiya.
Su wa ya sa suka dake ka?
Yaransa ne.
To amma me ya faru ya dake ka? Ko kuwa haka kurin ya sa aka maka dukan tsiya ba abin da ka masa?
Aradu tsautsayi ne fa ya faru na yanke masa kunnensa na dama. Ga evidence ɗin nan ma.